والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi rana Litinin wanda ya dace da 5 ga watan Shawwal watan 10 a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 10 ga watan 1 shekara ta 2000. Idan ba mun tabbata a cikin kitabul biyu, hadisin da za mu tashi kan yau shine hadisin Jabir dan Abdullah. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala: أعتق رجل منا عبدا له عن دبر ولم يكن له مال غيره، فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Jabir dan Abdullahi ya ce a taka rajulun minna abdan, wani mutum cikin mu ya yanta bawansa, cikin mu mu sahabbai, wani mutum cikin mu mu sahabbai ya yanta bawansa an abdallahu an duburi, wato a matsayin bawa mudabbar. Bawa mudabbar shine kace da bawanka idan na mutu ka sami yanci. An fahimta ko? To yana nan rabi da rabi, shi ba bawa cikakke ba, shi kuma ba mai yanci ba. Daga ranar da ka riga shi mutuwa, to shi kenan ya riga ya sami yanci. An fahimta ko? Shine bawa mudabbar. To yana nan ya yantar da bawansa da sharadin mutuwarsa. Walam yakun lahu malun ghayruhu, wannan bawan Allah baya da wata dukiya a duniya sai wannan bawa, wato ya samu kariyar arziki kenan. Fada'a bihi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya sa aka kirawo bawan nashi, fa ba'ahu, sai ya sayar da shi. Abin nufi mutum ne yake da bawa, sai ya ce da shi bayan mutuwa ta ka samu yanci. Bawan nan da jiran mutuwar ubangidansa dan ya rabauta da yanci, sai kuma ubangidan nasa ya samu karaya ta fuskar tattalin arziki, ba ya da komai a duniya sai wannan bawa. Da manzon Allah ya irin halin da yake ciki, sai ya kirawo bawan ya sayar da shi, kuɗin kuma ya bai wa ubangidan dan ya jari ya tada ko madarsa ta harkar kasuwanci. Ya halatta ko bai halatta ba? Har ma shaka kuke, manzon Allah ya san kuma shaka kuke, ya halatta ko bai halatta ba? Waye fara magana? Bismillah.
Assalamu alaikum. Abin da nake abin da sani na kasuwanci da mun samu masu sana'a.
Eh.
Misali mutum yana gyara mashin haka, sai mutum ya kawo masa mashin, ya ce masa ga shi gyara masa. A dangane da kaya, ya ce shi ya san kayayyaki na gida da kayayyaki. Sai ya ce masa kawai wannan abu kaza da abu kaza wanda za a sa a cikin abun gyara.
Eh.
Sai ya gaya masa misali. Ai da shi ne gyara san kuɗin. Sai ya gaya masa kuma da kayayyaki da kuɗaɗen. Bayan ya gama sai haɗe sabi da kuɗin aikin sa ƙarshe kuma ya kama kaza. Sai ba shi sabi da ya sa ba tare da ya ba shi ko ba. Malam mutum wannan ya
Haramun ne da abin da yake. A ka'ida zai ya faɗi kuɗin kayayyaki da za a saya na gyara, za a saya abu kaza kuɗi kaza, za a saya abu kaza kuɗi kaza. Dole ya faɗa masa gaskiya. Ita gaskiya fa ba shawara ka ake ba, Allah ne ya tilasta ma dole ka faɗe ta. Mutum ya san abu cewa ana sayar da shi naira 500 yake 500 ko 600, ga ƙarya yake. Tun da zai faɗa ya san ƙarya yake. Ƙaryan nan kuma haramun ce. Ko manzon Allah ce ƙarya tana shirewa zuwa ga fajirci, aikin fajirci na shirewa zuwa ga wutar jahannama. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Manzo Allah ce man kana min billahi wal yawmil akhir falyakul bi. To yanzu wannan abin da ya faɗa alheri ne? Ba wani ba, kowa san ba alheri ya faɗa ba. Da mai gyaran mashin, da mai gyaran rediyo, da mai gyaran talabijin, da mai gyaran agogo, duk abin da ka san safaya fat da za a sayo, sai ka faɗa hakikanin kuɗin sa. Ko da ka faɗi kuɗin sa, sai aka je kana tsammanin 500 ne a farashin jiya ko shekaran jiya, yau sai ka je ya sauko ya zama 450, dole wannan 50 ka dawo da mai kuɗi kayansa. Idan mutum ya ce ya ci haramun, kawai nan wahida.
Ana to mutum bai ba da kuɗi ba, misali sai na sa kuɗi ya siyo kayan, sai suna gudun gabatar masa da shi na ba shi.
Sai ka faɗa masa lokaci.
Su yadda na siya, kana sai na 500 kamar yadda na siyo 500, sai na zo na ce masu to kuɗin kayan da wani sun na haɗa kuɗi na sa dama mai ban kuɗi ba, sai na zo na ce masu 550 kamar yadda kuɗin aiki na kaza.
Eh. Eh. Ne bambanci? Ban gane ba.
Na sa kuɗi na sai na siyo abu, sai na sa
A
Kamar yadda ya zama.
Ba da ya ce ba da kai cinikin ba.
A farko ya ga masa cewa kuɗin kayan kaza kaza
Cewa me? Wallahi malam, duk abin da ka kara a cikin haramun ne kawai wahida ko kai kula ka fahimta.
Ba su da suka ba wani yana da gare ka ne. Mun haɗa shi ma an yi barbara da yi ba ne. Sai dai wani ke ba su ne kuma a haka zama da shi mutane da gare ka. Sai mun tara kan shi mana. Sai za a duka motocin nan gari.
Wani ba ta san mota ba.
Ana kan magana wannan.
Bai gane ba.
Eh, ina ga wannan don bisa kamar da muke karɓan kuma aiki misali wanda za su kawo haka a ce ka bai estimate ka bayar a gurgurda abu ma shi ma dole ne.
Duk abin da zaka faɗa, wai ita gaskiya idan ka faɗe ta, wai zaka faɗa ne dan shi ko dan tsakaninka da Allah?
Haka sai mu ga Allah.
To kuma sai ka nemi shawara. Gaskiya fa aka ce ittaqullaha wa kunu ma sadiqina. Shikenan, tsakaninka da Ubangijinka. Wai wannan abin da za ka kara maka ne zai ɗebe maka talauci? Mutum ya kara naira 50, ya kara naira 100, kadara ya kara 500, ba abin da zai ɗebe maka talauci.
Wani mutum yana kwai kasuwanci ne mana tun da aka
Na'am, ina jin ka, ina jin ka.
Zai yiwu su sami masu sai da kayan nan sai su ba su abu kaza a tsari. Misali, kuɗin da naira 100 100 ne, sai su zana kuma ba naira 90 90 ko a 95 5. Mu da mu ɗauke da shi naira da wannan ɗan kari da amma ko da mutum ya je gurin su ma haka zai siya. Shi zai yi su kai haka su.
Idan sun yaka ya halatta, don wancan ne ya sare maka da wani abu cikin haƙƙinsa, shi mai haja ne ya sare maka da wani abu. Yanzu ba dan inda mutum zai je saya za a sayar masa 100 ne, amma tsakanin ka kai da shi kuna da kai yau da gobe, sai ya ce ya yadda in ka zo saya zai sayar maka naira 90, kaga wannan goma shi ne ya baka, wannan ya halatta. Ba kulu wa ni amariya.
Salamu alaikum.
Bari mu gama da wannan tukuna. Ka fahimci wannan magana? Ka fahimci ansar ka? To shi kenan. Na bismillah.
Dangane da wannan fatawa da gaba jiya ne akan matar da ta ke cin haramun tana cin a matsayin halaka. Miji yana ke da haramun a hali daban. Ya za kamar akwai wani hadisin da ya gwada wani bawan Allah wanda yake cin haramun kuma ya gama da haramun aka kai shi duk tufafi na haramun sauran wanda ake gwada addu'a ba zai taɓa wurin Allah ba saboda matsaloli da ya sauka a cikin wannan. To malam ne ba mutumin da ya tashi aka ce da shi da haramun wanda tun yana yaro ba da
Mai laifin sa ciki Allah zai kama shi da laifin haramun ranar tashi kiyama?
ke ga wannan.
A hakan bai zai kama shi da shi. Shi kenan, wala tazru wazra tun wazra. A kar ka fahimtar abin a hankali, ba gaggawa za ka yi ba. Wala tazru wazra tun wazra ukra. Yanzu wancan ya je nemo haram, ba yaron ya nemo ba, ba matar ta nemo ba, sai aka ciyar da yaron haram, sai aka ciyar da matan haram. Ran tashin kiyama sai Allah ya tambaye su. Haƙƙi ne suke da shi a wurin wannan mutum na dole ya ciyar da su. Allah shi kuma ya tilasta masa dole ya nemi halal, sai dai ciyar da iyalinsa ta hanyar haramun. Su da suka ci halal suka ci, dan ba su suka nemo haram ba. Ka fahimta da kyau? Amma shi a wurin Allah ranar tashin kiyama sai ya biya wannan bayani, sai ya yi bayani na wannan abin, sai masa hisabi kan haramun da ya ta'amuli da ita. Shi ne a jiya muka ce ita matar zaman da take da mijin bayan ta san sana'ar ta haramun ne, wannan akwai nau'i na yarjewa da sabon Ubangiji, a nan ne take da laifi. Amma ba kan ta ji ta nemo haram ba, dan ba ita nemo ba.
A game da wani malama
Su wancan kuma hadisi kaga sun mazakar rajul yusiru safara wa mat'amu haram wa mashrabu haram. A to wa guddi bil haram, kalmar guddi ai da ƙarshe aka kawo ta. Ma'ana tarbiyyar da aka masa ta gida ita ta sa shi ma da ya tashi sai zanto wannan shine sana'arsa. Tarbiyyar da aka masa ta gida kenan, shi yasa da ya tashi sai zanto wannan ita ce sana'arsa. Wa guddi bil haram fa anna yustajabu lahu. Amma ba duk cewa dukkan wanda aka taba ciyar da shi haramun wanda shi ba shi ya nemo ba shi kenan yana cikin wanda ba karɓan addu'a su. Ba haka hadisi yake da shi ba. Ina ba da ka fahimta. Yau.
A game da wani malama yanzu muna akwai mutum yana da mata biyu.
Eh. Eh.
Allah ya sa su guda ɗaya. Amma wancan tana da 'ya'ya. Ita ɗaya matar wai ba dole ba ne a kanta ta kula da 'ya'yansa in su yarda.
Dole ne mana. Ya za su ce ba dole ba ne? Dole ne su taimaka masa wajen tarbiyyar yaran. Eh, dole su taimaka masa. Inda taimaka duk abin da ya shafi hidimar gida wajibi ne mace ta yi. Tun daga girki har yau da dan adam da dabba wanda ya goni. Dan adam. Asma'u bint Abi Bakr Siddiq ba ma wai dan mijinta ba, dokin sa ita take zuwa ta masa ciyawa.
A daji. Manzon Allah ya ganta ta ɗauko ciyawa a bayan gari na dokin mijinta. Yace zan shafa bayan raƙumi na ya rage miki ba, ya rage miki hanya. Manzon Allah ya san tana yi ko bai hana ta. Da wannan Ibn Qayyim ya kafa hujja kan cewa aikin gida gaba ɗaya wajibin mutum. Ina ba da mu fahimta. Kaga to ta kula masa dokin zaɓar na tsadansa. Saboda haka kuskure ne abin da mata za su ce wa ba dole ta kula da aiki ta dole ta kula da su. Matukar yara da suna buƙatar mai musu wanka, suna buƙatar mai musu wanki, suna buƙatar mai musu kaza, dole da nake. Musamman kuma ga shi ba kowa a gidan sai ita, ya zama tilas. Jabir dan Abdullahi kan ne aka bar masa ma ƴan mata guda shida, sai dai ya auro bazawara saboda su. Dan shi ba zai iya kula da su ba, amma ya auro bazawara dan da kula da su. Manzon Allah ya tambaye shi dan me da ka tashi aure ka aure bazawara ba ka aure budurwa ba, ka aure budurwa mana, kai mata wasa, kai maka wasa, kai mata dariya, kai maka dariya. Yace manzon Allah an bar mu yaya guda shida ƴan mata, sai ni tsoron in karo ta bakwai yanzu ra kai na wahala, sai na aure bazawara wanda za ta kula. Manzon Allah ce lalle ka dace da daidai cikin tunanin da kai.
Salamu alaikum. Akan magana game da tambayar wannan bawan Allah misali na farko.
Eh.
Ga shi akwai abin da ban fahimta ba da aka ba. Ina kamar kuma shi yana ganin cewa mutum ne ya kawo masa.
Eh.
A taƙaice ya ba shi koko ba kuɗin sayan kayan gyara da kuma kai aikinka kuma ka ba shi.
Eh.
Shi ne shi yana ga cewa da yake ba shi koko ba shi sai ya amfani da kuɗin kowa yana da nan yana da wani yanci zai iya ƙara wani abu akan kuɗin da ya saka kuɗin nan kuma ya gaya masa cewa ga shi aka kaza.
Dan magana ce ba wani bambanci, za ku yi magana sa. Ba bambanci tsakanin abin da ka faɗa da abin da shi ya faɗa.
Wanda ke so na ɗan wani kuɗi ka duba kada kan mu na gobe da ya so masu majiya da tsara jihar Bauchi a kayan.
Babu da wannan ba da gaggawa ake da idan zuwa gobe ina ke duba a hankali a nan. Mal kale shi ga mutum ce. Abin da za ku lura shi ne ko da wani lokaci ita mu'amala tsakanin mutum da mutum gaskiya ake gina ta da bayani. Za mu zo kan yan sadaka wa bayyana da asuluku da albayan shi ake gina mu'amala a kai. Yanzu mutum ya kawo gyara ya ce da Allah zai ka gyara mun mashin din da abin da yake buƙata a sayo a sa, idan ya so ka yi mun lissafi da abin da ka saya da kuɗin gyaran ka nawa ne ya biya. Ka je ka sayo abin da za a saya da kuɗin gyaran ka, kaga sai ka zo kuɗin gyaran nan ka san abu kaza ka sayo kaza ne sai ka ƙara kuɗi a kai. Shi ne dai abin da ka so a kasuwa ya zama haiki. Amma kana zaune a nan jiyar ne ya ce to ka je ka sayo duk abin da ka so kuma ka sa kayan bayani, sai ka zo duk abin da ka sayo da na 500 da na 600 da na 700 duk sai ka sa kuma kuɗin gyaran ka kaza ne, sai ka sana ai kuma na hau taxi ko na hau ɗan asaba na biya naira 100 kuma sai ka sa wannan kuɗin abin da ka sa. Wannan ka ta haramta ba ta halal dan ka yi bayani billah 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 dake ai ba kun gila baka ba gyara baka sayo kayan abin nan, wannan sayo kayan ba na rance ne zaka saya shi kuma da bayan zai maka, amma ba za a ce kasuwanci ba ne ba. Amma idan kun saba da mai kasuwa kullum na zo saya wurin wannan shi wanda kuke sayan gyara a wurin su, wani na da rage wani ba da rage, ga farashin kasuwa wannan abu na 500 ne, amma wani saboda mu'amala da yau da gobe duk abin 500 in na je zai rage min naira 20, kaga wannan naira 20 ta wuce, dan wani ne ba za a rage masa ba sai in ni ne, in mai kayan gida da kansa ba za a sayar masa ba a wannan farashin sai ni, kaga wannan naira 20 din alfarma ta ce ta wuce halalci. Amma na riga na san 500 da ake sai sai in je sai 550, sai 600, wannan haramun ne. Da mai kayan gyara da mai gyaran famfo da mai gyaran wutar kowane irin gyara ne duk sun shiga ciki. آتق رجل منا عبدا له عن دبر ولم يكن له مال غيره فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. Abinda wannan hadisi ke nuna wa ko da mutum ya ce da bawa na kai ɗa ne idan na mutu, ana nan bawa na jiran mutuwar ka dan ya rabauta da yanci, sai kuma daga baya ka samu karayar tattalin arziki sai ka fasa wannan yancin, ka ce kai na fasa, kana nan a matsayin bawa yanzu ma sai da zan yi halatta. Saboda mai wannan mutum da ya shiga cikin halin bukatuwa, manzon Allah ya sayar da wannan bawa dan ya nuna halacci. To shine wadansu malamai suka ce eh ya halatta mutum ya sayar ne kadai lokacin da ya kasance buƙata ta tsananta, amma in buƙata ba ta tsananta ba haramun ne ya sai sayar. Wadansu suka ce a Allah islam ko da buƙata ko da ba buƙata in dai gida ma ya fasa shi kenan, daidai yake da wasiya. Mutum zai iya cewa ko da bayan na mutu abu kaza na wa abu yawa ne, kaga nan da sai ka mutu a bashi daga baya kuma ka ce kai na fasa kar a bashi, in ka fasa ta fasu da wasiya da wannan at-tadbir da hukuncin su ɗaya.
Wato cewa da bawa bayan na mutu a yanta shi, in ka dama ka fasa shi kenan. Amma dai abin da wannan zance ke nuna mana, ko abin da zahirin wannan hadisi ke nuna mana shine ana yin hakan ne lokacin da buƙata ta tsananta. In buƙata ta tsananta sai ka fasa, amma in buƙata ba ta tsananta ba me ko na fasa ba bayan kai niyyar aikin alkhairi. وعن ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن فأرة وقعت في سمن فماتت فيه، فسئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عنها فقال: ألقوها وما حولها وكلوه. رواه البخاري، وزاد أحمد والنسائي: في سمن جامد. Wannan hadisi an karɓo daga Maimuna, wato matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tace anna fa'aratan waqa'at fi samnin, anna fa'aratan wata jaba, waqa'at fi samnin ta fada cikin mai, imma mai wanda yake daskararre, imma mai wanda yake ba daskararre ba, almuhim da ya samun mai kenan, irin wanda ake girki da shi. Fama ta fihi, sai ta mutu a cikin sa. Fasu ila nabi sallallahu alaihi wa sallam ana sai aka tambaye manzon Allah game da ita. Fa qala, sai manzon Allah sai alquha wa ma haulaha, ku jefar da ita mai a wannan jabatin ko ta matan fera din da ta fada ciki, ku jefar da ita wa ma haulaha da duk abin da yake maƙwabtaka da inda ta taba, wa kuluhu, sauran man kuma ku ci wajen amfanin ku da shi, babu laifi. An gane ku? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito, kuma Imam Ahmad da Nasa'i sun yi ƙarin ziyada na cewa fi samnin jami, sun nuna wannan mai da kararre ne. Amma dai wannan riwaya ba ita ce tabbatacciya ba, cewa mai alal itlaq alal umum shine riwayar Imam Bukhari, kuma ita ake rinjayarwa akan dukkan wanda ba ita ba. Wato sai wannan ke nuna mana babu bambanci tsakanin mai wanda ya daskare da wanda bai daskare ba. Idan bera ya fada ko ta matan bera ko jaba suka fada ciki, wato abin da ake sai a cire su, a cire daidai duk inda suka taba, sauran ba a iya amfani da su idan ana so. To menene alaƙar kawo wannan a cikin Kitabul Buyu? Wannan ita ce magana. Kuma gane alaƙar shi ne abin da ake kira da suna fiqh. Tunda kaga Kitabul Buyu ne sai a kawo hadisin da baya da alaƙa da saye da sayarwa. To amma abin da wannan ke nuna wa istinbatin Ibn Hajar cewa irin wannan man wanda jafa ta fada ciki ko fera ko ta matan fera, idan aka cire ta da daidai inda ta taba ya halatta yi a sayar, saboda ya halatta a ci. Tunda ya halatta a ci kenan ya halatta a sayar. Shine alaƙar sa da babin kasuwanci. Mace ce tana da mai da kuli-kuli, ta tara ta ajiye gefe guda, sai bera ya zo fada ciki, ya halatta sayar ko bai halatta ba? Sai idan ta ɗebe daidai inda beran yake da daidai inda yake makwataka da sun ta zubar, sauran ya halatta sayar da kayan ta, ba ta yi haramun ba. An fahimta ko? Sannan kuma wannan hadisi nan take yana nuna mana cewa ashe bera da dukkan danginsa, wato sun ja kenan da ta mutan bera, duka ba ɗaya ne da su najasa, domin da ba dan najasa ba ne ba da ba za a zubar ba. An fahimta ko? Ba dan najasa ba ne ba za a ce a zubar da su ba, sai ashe dukkan dangin najasa ne. A cikin tunda kuma su dangin najasa ne, wato ya haramta cin su. Tunda ko ya haramta cin su, sai ka kama beraye da yawa, sai wani wanda ba musulmi ba ya ce yana so ka sayar masa shi zai ci, ya halatta ka sayar masa? Bai halatta ba, saboda me? Najasa ne. Ina fatan kun fahimta. Kun ga dai wato wannan hadisi zai iya shiga babin kasuwanci ta hanyoyi daban-daban.
Matar
Eh,
an ce matar.
to mata wato da rayuwa da
Kenan aka yanka ba za ta mana.
eh, bari mu gaba da wancan. Eh,
Abin da ta fara shi a gare ta mutu.
eh, wato kana ganin da tana da rai da babu.
Ina ga da yi ne ke wani mutuwa ko gwale.
Wannan da
Ita kanta najasa ce, ita kanta haramun ce, ko da bata mutu ba haramun ce ita kanta. Eh, saboda me? Wato abu na zama haram in ma ta hanyar naman, kaga abin da ya zama mutu dama ta hanyar naman na zaban yawa ya zama ya canja haka daban. Akwai abin da shi kansa kuma yana da dafi. Ita tsera da dangin tsera suna cikin alkawari waɗanda suke kuskunta abu da haƙoro, galibi haƙorin na ɗauke da dafi, to shi ba a cikin. Wallahu a'lam. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اذا وقعت الفأرة في السمن Fa in kana jamidan fa alquha wa ma hawlaha, wa in kana mayan fala taqrabuhu. Wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan jaba ta fada cikin abu, cikin mai, fa in kana jamidan, in ya zanto da skararre ne, fa alquha wa ma hawlaha, ku jefar da ita da abin da ke da maƙwabtaka da ita. Wa in kana ma ya in ko ruwa ne, wato ba wai daskararre ba ne ba, fala ta karabu, to kar ma ku yi amfani da shi gaba ɗaya, ku zubar da shi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, da Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito. Wa kad hakama alaihi al-Bukhari wa Abu Hatim bil wahmi. Al-Imam al-Bukhari da Imam Abu Hatim sun ce wannan hadisi akwai wahmi a cikin sa, da haka hadisi na da'ifi. Wancan hadisin da ya gabata shine sahihi na Bukhari, wanda babu tafsiri a cikin cewa in kana jamidan aw lam yakun jamidan. Amma hadha hadith alladhi dhakara tafsir hadisi na da'if. An gane ko? Wa ana Abi Zubair قال سألت جابرا عن ثمن السنور والكلب، فقال زجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي وزاد إلا كلب صيد. وانا حديثي أن كربو لك أبو الزبير. أبو الزبير shi kuma daga Jabir dan Abdullahi yake cewa sa'altu Jabiran an saman sinnauri, na tambayi Jabir dan Abdullahi dangane da kuɗin mage, kyanwa ya halatta a sayar da ita a ci kuɗin, wal kalbi da kare, shin ya halatta a sayar da su a ci kuɗin? Fa qala, sai Jabir ya ce da ni zajara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an zalika, manzon Allah ya tsawatar game da haka. Zajara ba ma ya ce laha ba, zajara wanda ablagu min an-nahyi, domin duk inda zajara ya zo yana nuna haramci, amma laha kila ya iya nuna haramci, kila ya iya nuna karhanci kadai, amma in aka ce zajara to haramun ne kawai wahida. Kenan mai halatta bace na kayyar mai mage, sai da baka kyauta ko ka tsunta, ko da ke bawo ya ce tsuntacciyar mage ba ta baki, in ma ka tsunto ta za ta gudu gidan ta da na asali. To amma dai ita mage dai haramun ne cin kuɗin ta, ba a cinikayya da kuɗin mai. An gane ko? Ita ce a cinnawur. To gaskiya ne kan ƙaunar wahidan haramun ne, amma mage akwai ta cewa ce. Zance mafi inganci bai halatta ba kawai cin mage bai halatta ba. Shi ne zance mafi inganci. Akwai littafin Kitabul At'ima fi Shari'atul Islamiyya, duk wanda sami shi yana da shi ya duba shi zai ga wannan bayanan. سألت جابر عن ثمن السنور والكلب فقال زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي وزاد. شيء إمام النسائي يا قال كلمة إلا كلب صيد, سيفا كرن فروتا. Me wannan ke nufi? Ma'ana karan farauta ba a tsawatar cewa kar a sayar ba ko kar a ci kuɗinsa ba. To amma wannan riwaya ita kanta shahada ce, ba tabbatacciya ba ce ba, wanda ke zo yana bayuwa zuwa ga za'ifancin hadisi. An gane ko? Wa alaikum salam.
Malam, to bayanan da yana guda biyu ne. Na farko akwai wannan hadisi da cewa ita kanwa ba na jasa ba, ya iya kare ne kawai ke tsakanin. To dangane da wannan sai ke nuna halaccin ɗinta. Sannan kuma na biyu, maganar da wani abin ya yi game da cewa ka kawo ayar wala ta zuwa da zuwa kura. Akwai wani lokaci a cikin bayanin ka game da kukan mutuwa. Sai kai bayanin cewa idan mutum ya yi bayani wa iyalansa cewa al'adar garinsu ne idan aka mutu aka yi kuka, amma sai musu wasiyar cewa shi in ya mutu kada su masa kuka, sai suka yi masa to a nan wala ta zuwa da zuwa kura. To sai nan so akwai wani hadisi da ba zan ce ga inda yake ba, wata mata daga cikin matan sahabbai lokacin da mijinta zai fita ta masa wasiya cewa a kawo mana halal. To nan ba zai iya zama cewa yana daga cikin hakkokin mata su ma idan mazajen su za su fita matuƙar ba ta yi wasiya wa mijinta cewa ya kawo halal ba, kuma da sanin ta cewa haram take ci, a nan zai zama to wala ta zuwa da wasu da kusura ba sauka da wannan nauyi ba.
Da ka fahimci abin da na faɗa da ba kai wannan tambayar ba.
Rashin yin wasiyar ta ga miji cewa ya nemo halal ya nuna yarda ta da me? Da haram. To ɗazu a cikin magana ta nace in ta nuna amincewa ta da cin wannan haramun din ta yadda ba ta ko gizau tana da ne. Tun da na faɗa wannan tun jiya ma. Tun jiya. Ba wani bambanci, tun jiya na faɗe shi. Tara hankali ne ya kamata mutum ya lokacin da ake magana ko wace magana. Na ce ita idan ta ci ba ta ci haramun ba, dan ya zama dole miji ya ciyar da ita. Ya zama tilas miji ya ciyar da ita. To shikenan sai ya kawo abin da ta san haramun ne ta ci. Ita ta san hanyar da ya nemo ba hanya ce shar'antacciya ba, amma ita abin da ta ci ba haram ta ci ba tun da mijin bai bata. To amma yarda ta ci gaba da zama da mijin ta san ba ya da wata sana'a sai ta haram, kuma wannan tana da ɓangare na zunubi saboda amincewa ta da me sabon Ubangiji. Ba bambanci da abin da ka faɗa yanzu. Ba bambanci. Sai ɗaya magana ita ce ne.
Magana mai cewa annabi yake inna ma yake na al'awadin nan. Alai. Laisa bi najas idan na.
Ai ba wai dole ne dan an ce abu haramun ne kuma ya zama najasa ba. Duk abin da yake najasa haramun ne, a ba dukkan haram ke zama najasa ba. Wannan ka'ida ce sananniya wajen malamai. Yanzu sanya zinari a wurin ka menene? Amma zinari najasa ne? To?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh?
Dole yi biya wannan wani da koron sunan da ne duba ne a wasu guda da a naira da sun gaba.
Eh. Ya shiga cikin wannan kenan.
Ina da ba.
Ga shirin da malamin ya ce wal ma'ul wajibu bazlu za'iduhu huwa ma kana naqu bi'rin aw naba'a aynin aw nahar jarin aw mashrabin min wadin ولو كان ذلك في أرض مملوكة ما دام الماء زائدا عن حاجة صاحب الأرض وليس عليه ضرر كبير من دخول المستقيم أرضه. Yace ruwan da yake haramun ne a ce a sayar da rararsa shine abin da ya kasance na rijiya ne ko kuma ta idaniyar ruwa kake da ita a gonarka, ko wani ruwa ne na kogi ka jawo shi kai masa hanya ya zo har gidanka, ko wani ruwa ne na waje ka kawo shi gidanka cikin kasarka ko cikin gonarka, to wannan duk abin da ya karu kan bukatan ka ce zaka ce da shi haramun ne. Matakar da mutane su ɗauka ba cutar da kai zai ba, haramun ne.
Wannan rijiya da wannan ba Allah ta ce ya ba shi fi sabilillah, wanda asalin mai ita yake a nan da
Shi mai ita wani ne?
wannan mai ita da farko.
Mai ita na farko shi ne ba? Bai huɗu ne. To sai sai shi ke mutum ya zama halal ne a sayar. Ba bai hude ba ne ba. Sai ta aka sayar da aka sai rijiyar gaba da aka ba da su suka zo aka yanta rijiyar kowa ya sha ruwan kyauta. Biyar ruma da Usman ya saya ba. Eh? Irin wanda masu ruwa suke sayarwa. A ɗaya ba suke daga wani waje ko? Waɗannan duk kuɗin da kansu kuka biya su. Yan ruwa duk kuɗin da kansu ne aka biya su. An bayyana ku? Wato ba ma son buɗe abin da za mu shiga cikin matsala mu kanmu. Mutane wata rana ma sake mai da hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an bayyi habalil habalati. Wai wani malamin mu a Kano Allah jikansa da gafara. Aka ba da fatawa ga wani talaka ba Allah ba da wata sana'a da yake cikin wata sana'a akwai magudi a cikin ta, amma shi shekara 20 na yi bai san magudi ba ce ba. Ba ya da hanyar cin abinci sai ita. Sai ranar ya je wa'azi sai aka ba shi fatawar haramci, kuma ce kun kashe shi da kun ƙyale zai kara sa haka tun da rage ta haramun ne. Yace sai Allah ya yafe masa. To amma dai kuma wannan ba a kowane lokaci za a yi da shi ba. Wa zada fi riwayatin yayi kare cikin wata riwaya wa an bai idrabil jamali, haka haramun ne sayar da bayi na rakumi. Wato mutum da yake da rakuma a gidansa yana son haihuwar ta baya da namijin rakumi, kai kuma kana da namijin rakumi, sai ka ce a kawo namijin rakumin yayi barbara ga wannan rakumar don ta samu juna biyu ta haihu, amma kuma biya za ka yi. Wannan sayar da ake haramun ne. An fahimta ko? So Laraba a lokacin jahiliya a ciki idan mutum yana da rakuma mata a gidansa baya da maza, sai je wurin mai rakumi namiji sai a yi ciniki, haya za a yi. Rakumin ya zo ya barbara da wannan sama ta rakuma don ta samu ciki. Dai idan ta samu ciki ta haihu ba duk ya bace ta karu. To da haka sai ce to su mutum su kawo rakumin su ba haka dole sai an biya. To wannan kuma ya zama haramun a musulunci. Saboda me? Saboda ba lallai ba ne dan yayi barbaran kuma a samu me? A samu ciki.
Shike na kaga an sayar da abin da babu shi kenan. Har na doki komai ya shiga ciki. Shi yasa wani wurin ya ce zirabil fahli, idan ya ce al fahl ya zanto namijin dabba, sawa'un namijin doki, namijin raƙumi, rago, bunsuru, kowane irin ne na namijin shine al fahlu kenan. An gane ku? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عسب الفهل. أكيد سنة ما أقصى عسب الفهل شيني باي na namijin dabba, alfahal namijin dabba kenan. Wato shi ma manzon Allah yayi hani game da wannan. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Kenan sai dai mutum ya maka karamci ya kawo rakuminsa haka nan, amma ba za a ce a biya ba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an bai'i habal al-habalati wa kana bai'an yabta'uhu ahlul jahiliyya kana ar-rajulu yabta'u al-jazura ila an tuntaja an-naqatu thumma tuntaju allati fi batniha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da cinikayyar habalil habalati, cikin ciki. Wato su Larabawa a lokacin jahiliya sukan yi cinikayya har wanda hankalinka kai yanzu ba zai karɓa ba, dan kasan dai lallai jahiliya dai ita ce jahiliya. In ba haka ba mutum ne zai zo raƙumar ka tana da ciki, to ba wai abin da yake cikin zai saya ba, shi wannan abin da yake ciki in an haife shi ya haihu, to wannan abin da aka haifa shi zai saya ya ba da kuɗin yanzu. To shi ne habalil habalat. An bai da ku ya zama cikin ciki kenan. Wa kana bayani bata'uhu, ga fasara shi nan zai zo daga Abdullahi dan Umar, ya ce wani cinikayya ne wanda mutanen jahiliya suke yin sa, bata'uhu al jahiliya. Kana rajulu, za ga mutum ya zo ya bata'ul jazura, ya sai raƙumi ila an tuntaja naqatu thumma tuntaju allati fi batniha, ya zuwa lokacin da wannan taguwa za ta haihu, ya zuwa lokacin da za ta haife abin da ke cikin ciki, abin da ke cikin ciki ma ya haihu kenan. Wato yadda ke ko mutum ya yi wannan wai hikimar su shine idan akwai kuɗi a wurin ka sa iya salwanta, kamar ajiya ce, sai ka ba da kuɗin yanzu ka ce raƙumi kake so amma ba yanzu ba, abin da ke wannan ciki idan ya haihu abin da ke cikin ciki nake so, ma'ana zai zanto kamar ajiya ce ake maka lokacin da aka fada ba, to amma da rigima za ta taso dan ta yawa abin da ke cikin ya mutu, to ya za a yi kenan, kuma riga an cinye kuɗin ka a shiga rigima. Waɗansu kuma sukan ce a abin da ake yi kai ne kake zuwa ka ce ga raƙumi na sayar, a ka sayar mun da wannan raƙumin, zan ba ka kuɗin ya zuwa lokacin da wannan raƙumar za ta haihu, abin da aka haifa shi ma ya haihu, shine lokacin zan ba da kuɗin. Kaga ko ka sai wancan ne ko kuma ka kaddara lokacin biyan kuɗin wanda ka saya yanzu ya zanto shine lokacin mai da za a yafe cikin cikin ta, duk dai ma'anar tana koma daidai. Kowanne dai haramun ne saboda a cikinsa akwai garar, akwai rashin tabbas. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar Allah ya kare ta gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi na ha an bai'il wala'i wa an hibatihi, yayi hani da dangane da sayar da wala'i ko bayar da kyauta na wala'i. Naha an bai'il wala'i wa an hibatihi, manzon Allah ya haramta sayar da wala'i ko bayar da kyauta na wala'i. Wani hadisi muttafaqun alayhi. Me alakar wannan hadisin da hadisin Aisha da ya gabata? Kar wani ce to Aisha ta sai wala'i, Aisha ba wala'i ta saya ba, bai wancan saya, amma ta sharɗanta me wala'i ya shigo ciki. Shi a kulla cinikayar kan wala'in tsantsa shine bai halatta ba. Mutum ne yake da bawa sai ya kantar da bawa, yanzu ba yana da wala'in sa ba, to sai ka zo ka yi cinikayya da shi cewa wannan wala'in ka bani bayan na riga yantar da bawa. Wannan shine manzon Allah ya hana a nan gurin. Kun bai wannan da kyau? Wani ba ko ka zo kyautar wala'in ka ce to wani na yantar da wani, ka gani ke da wala'in ka, to wannan wala'in na baka shi kyauta, shi ma bai halatta ba.
Assalamu alaikum.
Wala'i wallahu a'lam, ban sani ba cewa ana wala'i ana gaban sa
Akwai hadisi ma ya ce nasun kamar nasun lahmatun kamar lahmatun la yuras wa la yuba.
kalamatun nasab shikenan, ina da hadisin yana gaba.
Kala
Mun zo kansa ba ne.
Assalamu Kamar allocation ba, kamar aka ba mutum allocation na taki haka.
Na'am.
Zai iya sayarwa ma wani. Ga shi ne je garwa takin ba amma ya sai da suka da allocation.
Wannan kan ba zai sayar ba. Ko ba kan gila ka sayar da takardar bai halatta ba. Wani sai a
Ya.
To yanzu misali takarda ce ka sayar masa, ka iya sayar masa da wannan kwangilar daga baya a soke, kai kuma har ya baka riba. Yanzu ka dawo ka ce zai dawo ya ce ka bashi kuɗin sa. Akwai garra, akwai garra. Ya yi ba yadda da ake aminta ba, yadda shari'a ake aminta. Yanzu wani ba ya yadda ba rasa tana cutarwa kuma zai sha, sai mace ta halatta tun da ya yadda akwai cuta ya sha. Na'am. Eh. Ya shiga cikin cinikayyar shi ba. Ya shiga cikin cinikayyar shi ba. Duk wannan daga cikin dabarun da bai halatta ba a yi su dan suna bayuwa zuwa gari ba kenan. Bai halatta ba. Bai halatta ba mana. Dan zai zama wasila zuwa ga wancan.
Bayan an ba shi, to sai ki ba da abinci sosai dan ya don kun yi ɗauka ya masa ne ba a
A gidan ya baiwa don abinci. Shi mai riƙe ya karanta ma ko ka shiga dama. Shi kenan ba shi karanta maka wannan ya halatta. Yanzu shi na shi muka ba da fatawa na shi. Hadisi ne ƙarshe wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an bai'il hasati wa an bai'il gharari. Wannan hadisi ya ce manzon Allah ya hani dangane da bai'il hasati. Wato bai'ul hasat, al hasat ne tsakuwa. Suna yin wani cinikayya lokacin jahiliya. Shi bai'ul hasat yadda yake shine sai mutum ya ɗauki tsakuwa. Sai a yi cinikayyar haja ga atamfofi nan da aka kafe. Nawa ka saya? Guda ɗaya na saya bisa ga kuɗi nawa kaza. Duk wanda tsakuwa ta fada akan ta ita ce na saya. Sai ya jefa. Ciki akwai mai tsada, akwai mai arha, akwai tsaka tsakiya. To wannan haramun ne. Saboda za ku iya kulla cinikayya ya ba ku kuɗi kaɗan amma kuma tsakuwa ta fada kan me? Kan atamfa mai tsada. Ko ya ba da kuɗi mai tsada shi kuma ta fada kan tsakuwa karama. Wannan duk yana daga cikin bai'ul hasa. Sannan yana daga cikin suran bai'ul hasa a zo fili mutum zai sayar maka fuloti. Amma kun ku ce mita kaza ko kafa kaza 100 by 100 ko 50 by 50 ko 50 by 70 a lissafa a biya, sai a ce a'a iyakacin inda zai fa tsakuwa ta tsaya iyakacin abin da na tsaya. A kulla cinikayya yanzu har dubu kaza. Fito me zai jefa tsakuwa iyakacin inda ta tsaya to nan ne faɗin filin da ya tsaya. To shi ma wannan akwai cuta dan ta iya yiwa ya kai nesa sama da haƙƙinsa, ta iya yiwa kuma ya je tsakuwar ta kuskure ta tsaya a kusa shi kuma da kai daidai kuɗin sa ba. To kaidar musulunci ba so cuta ko ba so kuma a cuce.
Malam kamar mutum da zai aka ce kenan haramun ne.
Kamar wanda ya rabu da kanka.
A yanka kuɗi sai a ce kawai ka je ka ci ba yadda
Eh, gaskiya bai kamata ba. Da irin lantar lissafi da muke wani ya zo ce ya sayi shi naira dole da ba su farashi guda ɗaya in ya ba da taimako ne ya ba da taimako, amma wani ya zo sai kwafi ɗaya naira 20,000, wani sai kwafi ɗaya naira 1,000, wani sai naira 500. Eh to kuma da kyauta mana me na cewa ya saya?
Aka yi wannan kyauta ke.
Shi fa cewa ya saya. Ya za ka tare shi ka zai masa lada kana daga nan. Wa an bai'il gharari, haka manzon Allah ya hana bai'ul gharar. Bai'ul gharar shine dukkan kasuwancin da ya ƙunshi rashin tabbas. Duk abin da akwai rashin tabbas wajen sayan shi to manzon Allah ya hana. Shi ne malamai ke buga misali kamar raƙumin da ya kan gare ma gidansa ya gudu, yanzu ya kulla kai da kai na sarma da gudan raƙumi na. Ina zaka iya kawo musu wannan ya zama naka. Kaga akwai garar a ciki, min garra ya girru ne dama. An gane ko? To dukan waɗannan da ya haramun ne. Kaga sai mu takaita nan gurin, abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ba da taimaka. Wannan yake cewa fatawar da aka bayar ta halaccin ajiye kayan abinci wani malami ya ce bai halatta ba. Dama da abin duniya kan ai ba dole ne kowa ce ya yarda ba.
Ai wannan ba ne dama kusan da ya karata akwai ne.
To shi ne. Wato su waɗansu mutanen Abin da yake faruwa shine ba sa iya bincika matsaloli gaba ɗayan su, ko da ka ba su reference cewa su je su duba. Ya kace inda suka tsaya su tsaya a wajen. Duk mai lissafin fikihun duniya da ya kawo ihtikari ya kawo wannan sharadin. Ba wanda yake idan ka sai abu lokacin kaka ya zama ihtikari. Wannan bai zama ihtikari ba, amma ka sai shi lokacin bazararsa da nufin ya ƙara tsada ka sayar shi ne ihtikari. Wannan kuma tun jiya mun gama. Wanda kuma bai gamsu kaga ba ma iya tsare mutum mu ce masa dole sai ya yarda. Kamar da shi kuma ba zai tilasta mu ce bai mu ƙyale abin da muka karanta daga wajen malamai ne da shi. Waɗannan tambayoyin da ke nuna duk ba su da alaƙa da karatun da muka yi. Na fi son za mu yi tambaya mu yi tambaya da suke da alaƙa da karatun mu.
A tambaya shi ne ma dangane da abin da shafi a tafiya. Cewa da ta ɗaukar sarkin tafiyar nan makaru ne su suka tafi ta banza ba ta banza. Sai kuma ga shi yanzu wani cewa cin haramun ne. Sai da kuma ya kamata ƙara wannan ɗakin ma ƙara fahimta da kuma ƙara ƙara.
Ai ba wani bayani da zan faɗa sama da wanda na faɗa da su. Abin na faɗa da su shine kuma na ba da reference. Akwai littafi wanda wani ɗalibi a jami'a ta Riyadh, Ahkam al-Atima fi Shari'at al-Islamiyya. Duk ya lissafo tun daga dabbobi da tsuntsaye, dangin waɗanda suka halatta da waɗanda ba su halatta ba, duk cikin littafin. Kowanne kuma yana akwai sabanin malamai zai faɗa. Kuma ya faɗi zance mafi inganci, kuma ya kawo dalilin kowa daga cikin dalilan da suka farki. Ka fahimta ko? Yawa. Wa alaikum salam. Eh. Bismillah.
Wasu suka sai kaya kafin su biya kuɗin da aka sai a ba su riba, wanda ya ba su riba shi zai biya, sannan kuma ya yi riba wannan.
Ban gane wani tambayar ba.
Tafiya a nan malam, mutum ne ya sai kaya, to kafin ya biya kuɗin sai wani ya ba shi riba, shi kuma mai kayan yana nan, to shi ba a cikin mai tura kuɗin ya biya kayan ba, wanda ya ba shi riba ne shi ya biya kayan.
Bai halatta ba wannan bai halatta ba. Wato na ka sai haja a kasuwa, kafin ka kai ka karɓa sai wani ya sayi wannan hajar auren kuma har ya baka riba. Haramun ne, bai halatta ba. Domin hadisi zai zo kan wannan. Ko hadisi cikin wannan babin da muke karanta, kila gobe za mu ga ta kansa. Eh. Ina duka.
Ina tana kan mutum. Cikin masallaci ya halatta kamar kana da mashin. Kaga abokin yana zuwa ka zo tajin masallaci na aji na kama masa ruwa.
Kama wuri cikin masallaci, to wannan rigigimar ko ina ga tana, akwai ta a Kano, akwai ta a Maiduguri, akwai ta a ina ne. Akwai ta a ga ta kuma yanzu ana aboki. Wallahi ni dai abin da na fi natsuwa da shi shine rashin kamawa din shi yafi. Duk wanda yake so ya zo da wuri ya kama wuri. Shine magana kawai. Duk wanda yake son falalan tsohon gaba ko tsohon na biyu ko cikin masallaci sai ya zo da wuri. Shine bi.
Ya zo ya kama ba malam, ya zo ya kama kuma wani buƙatar da kake waje zai iya saka wani abu.
Kwarai, wannan idan ya zo na cikin masallaci a wurin da wuri zai fita waje sai a je wani abu, sai da yana nan zai je dawo. Adalcin rayuwa shine idan ya gama lalurar sai idan ya zo dole a bashi wuri ko da wani ya zama. Wannan kuma akwai nasi ma baya halatta dan wani ya tashi zai je dawo su tsare masa wajensa.
Salamu alaikum. Malam, tambaya na ina son yi tambaya game da batun shi wannan harkar kasuwanci da halin mutane suke yin shi ne batun jingina.
Shine ne.
Za ga misali mutum ya ɗaga shagon cikin gida zai jingina. To wani lokaci wanda zai jingina ɗin sai ke karɓar wani sharaɗi a wakilcin wannan abun. Idan aka yi cinikin sa sai a ɗauki wani kuɗi a bashi, a yi wa'adi da shi cewa zuwa rana kaza ko lokaci kaza zai kawo kan kuɗi zai kawo wannan cinikin ya kaya. Sai a ɗauko sauran cikin kuɗin a bashi. To shin ya halatta kamar
A to kaga wannan shi ne yana daga cikin abin da ya zama cinikayya guda biyu lokaci guda. Bai'a ta ne bai'a, akwai hadisi akan wannan. Wato ita jingina da ban ta halatta cikin shari'a. Ina son kuɗi a wurin ka, kai ba za ka bani kuɗi ba har sai ka riƙe wata haja ta. Ko keke, ko mashin, ko mota, ko takardun gida, ko shago, ko wani abu. Wannan jingina kenan. Kuma ka'idar jingina shine kai da ka karɓa abin da ka karɓa nawa za ka yi jingina din ba za ka yi amfani da shi ba. Sai fa in abin nan ya zanto kamar dabba ce wanda za ta cinye maka ciyawa da dusa kuma za ta sha ruwanka, kamar jinginar doki, jinginar jaki, ai za ka ba shi abinci. To kenan ya halatta ka hau kuma don saboda wannan abincin da ka bayar. Amma in mashin ne sai dai ka je ka ajiye, in shago ne sai dai ka kulle, amma ka sa yan haya ciki ya zama jingina ba kenan.
Zama jingina ba kenan. Ina ba da kun fahimta. Na ba da jingina shago. Abinda kawai za ka yi shine na riga na baka takardun da ke nuna wannan shago yanzu yana hannunka na wani, amma ka riƙe a hannunka ba za ka dawo ba sai na baka mai kuɗinka. Shine magana. Idan ka sa yan haya a cikin wannan yan haya ka kuɗin ba naka ba ne, na wani ne mai shagon. Kai yanzu mallakar shagon ne take hannunka mu'akkatan zuwa wani lokaci. Ko mai zara da kyau, ko gida ko shago ko menene haka ake ta ka'idar shari'a. To shine abin da ka faɗa, kace wai sai mutum ya riƙe sai a yi ciniki. Eh,
Idan an yi cinikin kuma sai a ce to ga lokacin kaza.
ka dawo da kuɗi na.
Dawo da wannan kuɗi, in baka dawo da kuɗi dama an yi ciniki sai a cika mutum sauran wannan kuɗin nan.
Wannan bai halatta ba.
Ana haka da yawa malamin.
Wannan bai halatta ba. Dan ba rahama a cikin wannan, wannan babu rahama a ciki. Shi kuma ka'idar bashi da jingina rahama ce, mu'amala ce da tausayawa a cikin ta. To amma yanzu wannan tsakani da Allah, dukkan mutumin da ya zo ce yanzu ga jingina shago, amma ko mai ciniki kuɗin shagon kaza ne, da haka yanzu ga waɗansu kuɗi in ka dawo da su daga nan zuwa lokaci kaza to shi kenan shagon ka ya zama naka, in baka dawo da su ba sai dai in yi maka ciko. Dan girman Allah shi wanda ya ba da wannan yana fatan wannan ya samu abin biya? Baya fata. Wannan fatan kaɗai bai isa sharri ba, mummunan fata na baya fatan wanda samu abin biya. Bai halatta ba. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai Allah ya kuma gobe insha Allah. Duk wanda yake da buƙata ta alheri Allah ya biya mana gaba ɗaya.